Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 10. Na shiga ɗaki da gudu na faɗa kan katifa ina kuka, tare da janyo wayata na kira Sufiyan ina faɗin sun hana ni in taho. Cikin ɓacin ya ce, kamar ya, su waye? Mama mana, wai sai mijinta ya dawo ya ji dalilin zuwa na gida. Ɓacin ya bayyana a muryar shi. Me kika ce musu na yi miki Nafisa? Shin baki san tsakanin miji da mata akwai sirri ba? Na tausasa muryata. Wallahi ni ban faɗa musu komai ba. Na ce kawai dai mun samu matsala ne. Daga faɗar hakan shine za su hana ki dawowa gidan mijinki? Sun mance da yanzu ikonki ya dawo hannuna ne? Na yi shiru ina gunjin kuka. Cikin siga lallashe ce, oke, bari in zo in ɗauke ki. Sai in ga wanda zai hana ni tafiya da matata. Na ce, to, amma ya jikin naka? Ba sauƙi, ya faɗi tare da fuzar da iska daga bakinsa. Na shiga uku. Na ɗora hannuna a kai tare da kurma ihu. Shi kenan mama za ta kashe min miji a banza. Eh mana, za ta kashe min shi. Tunda da ta bar ni na tafi, ai da ya samu sauƙi. Bayan ita ga nata mijin nan suna rayuwa cikin farin ciki. Yajin nan dai ni na yi shi, kuma na fasa. Da me ba za a bani na koma gidan mijina ba? Na ƙara sautin kukana, ina faɗin wallahi idan har wani abu ya samu Sufiyan ba zan yadda ba. Ya yanke wayar yana wani irin numfashi, yayin da na koma na kwanta na ci gaba da kukana. Shigowar Tima ya sa kukana ya tsaya. Na zuba mata ido cike da tsana. Ta wani ɗauke kai tana faɗin wai ke gani kike shi kaɗai ke son ki ko? To wallahi duk abin da zai miki bai kai ga mahaifiyarki ba. Kuma idan har biki nemi yafiyarta ba, sai kin yi nadama. To me nai mata? Shegiya munafuka? Ta kalle ni sama da ƙasa ta taɓe baki, ta ce au, da rashin kunya da kika mata biki gani ba? Bai kai ki nemi yafiyarta ba? Anya kanki kalau kuwa yaya? Na jefa mata fulo ina faɗin shegiya mai baƙin hali. Duk wani munafunci na gidan nan ake kike haɗa shi. Ta yaya za ki samu mijin aure dama? Sai dai ki mutu a haka. Ta ja tsaki ta fice ba tare da ta bani amsa ba, yayin da na ci gaba da surfa mata zagi a zuci da fili. Kai ba ita kaɗai ba ma, hatta auta sai da ya sha zagi. Yana nan kwance na ji sallama yaro yana faɗin wai Nafisa ta zo in ji mijinta da take aure. Ji rashin kunya. To dama wa ya ce ba shi take aure ba? Tima ta faɗi cike da masifa. Ne kam na tsalle na sa hijabi na na fito ina kallon sama. Idanun nan jawur kamar garwashi. Sai da na kai saitin mama sannan na saci kallonta. Sai na ga ta kafe ni da ido ranta a ɓace. Ciki ciki na ce zan tafi. Shi ne kika kira shi ya zo ya ɗauke ki? Gashi mara kunya ko? Na zambar baki na ce to ai shi ya ce zai zo. To ba za ki fita ba. Na ɗora hannu akai ina faɗin ni wallahi ko Ƙur'ani cewa in wa mijina biyayya. To don me za a sa an saɓa mishi? Bayan shi ya kira ni ya ce mu in fito mu tafi. Mama ta buɗe baki tana kallo na. Na ɗauke kai na ci gaba da faɗin kin manta kisan matar da mahaifinta ba shi da lafiya? Ta ƙi zuwa duba shi har sai da ya rasu. Saboda bata tambayi mijinta ba. Ƙarshe aljanna aka saka shi. Mama ta katse ni. Je ki. Amma ki sani daga rana ita yau kar ki kuskura ki ƙara takuwa gidan nan da sunan wai kin ka ƙaran mijinki. Na yi saurin faɗin naji ba zan kuma kawowa ba wallahi. Ta koma ta zauna da bas kamar wace ƙwai ya fashewa a ciki. Yayin da na wuce a tsorace, dan na yi tunanin za ta biyo ni, amma ko kallo na bata kuma yi ba. Sai murya Tima da na ji tana faɗin wallahi an ji haushi. Anya mama ba asiri ya mata ba kuwa? Daga inda nake na jiyo na ce idan ma asirin ya min ai ya isa Fatima. Ke ma idan kin isa ki je ki auren ki samu mai miki asirin. Iskanci ne Fatima, ba wani asiri. Ta ba ta amsa a daskare. Sannan ta kalle ni ta ce insha Allah za ta yi, Allah ya shirye ki. Yanayin fuskata ta yi nuna ta fi Tima jin haushin magana. Ne kam na juya na fice ina gungunai. Gani nake kamar mama ta daina sona, ta koma bayan Tima. Wallahi da ban san irin gatan da ta nuna min ba, da sai na ce ba ita ta haife ni ba. Na ɗauke hawayena da suka gangaro akan kuncina. Na ci gaba da tafiya, a mota na hango shi can nesa kaɗan da gidan. Yana gani na ya fito ya buɗe min murfin motar da azama. Ya tare ni yana faɗin yanzu nake ƙoƙarin shiga in ɗauko ki da kaina. Na zumbura baki na zagaye shi na shige cikin mota, na jingina da kujera sosai. Sai da ya tayar da motar sannan ya kalle ni yana murmushi. Ya ce suwiti iyayen yaji. Na watsa mashi hararar wasa. Na ce ai wallahi dan baka da lafiya ne sa na dawo. Ya lakace min hanci, ba wani nan, ba za ki iya rabuwa da Sufiyan ɗinki ba. Na watsa mashi harara na ce kai ma ai. Eh, amma ai gashi kina so ki katangalan mana da aurenmu.
Na kalle shi na ce, "Kamar ya?" Ya ɗage min gira ɗaya tare da kanne ido, ya ce, "Yes, idan har zaki kai ƙarar miji gidanku, ai kin ɗauki hanya, sweetie. Kuma fa kin sani, a gidanku akwai waɗanda tun da suka ga irin gidan da kika shiga suke miki baƙin ciki. Tima, na faɗa kai tsaye tare da ƙwafa. Disaster. Wannan yarinya ta fi kowa baƙin hali, san ba ta da kunya. Tun abin da ta yi min ta fice min a rai. Na share hawayena ba tare da na ce komai ba. A wani ɓangare na zuciyata sai nake jin kamar ban kyauta wa mama ba. Da haka na janyo wayata na tura mata da guntun saƙo. Ki yi haƙuri, ni fa wallahi ina son mijina. Kuma ku kuka ce in bi shi sau da ƙafa. Na kulle waya baki ɗaya na maida ta jaka. Ki yi haƙuri a zubar da cikin nan, Nafisa. Cikin tashin hankali nake kallon shi, yayin da zuciyata ke bugawa da ƙarfi. Saboda me, Sufiyan? Ya dafa kafaɗata. Saboda na san crisis ɗin masu sikila. Kuma wallahi ba zan iya ba, Nafisa. Mu yi zaman mu a haka ba tare da haihuwa ba. Idan har muka kuskura muka haihu, wallahi kwanciyar hankali sai ta gagare mu. Ido na so zub da ƙwalla masu zafin gaske. Cikin rawar murya na ce, "Amma kwanaki ka ce min akwai hanya, ana m." Ya dakatar da ni, "Ana yi, amma ba a yin shi a nan. Kuma na faɗa ne kawai don na kwanta miki da hankali. Sannan magana za mu haifi yara masu lafiya, Nafisa, ba abu ne mai yiwuwa ba. Try to understand me. Ina son ki, kina so na. Ya ishe mu rayuwar duniya." Na hau girgiza kai. A'a Sufiyan, ba haka muka yi ba. Ina so na haihu kamar yadda kai ma kake da ‘'ya'yanka. ‘'Ya'yana ba naki ba ne? Na dafe kafaɗata tare da zamewa a gurin na hau girgiza kai ina kuka. Ina so na haihu, Sufiyan, ina son ‘'ya'ya koya suke. Ya sassauta murya. Wallahi cutar su za mu yi. Ko mun haife su mun yi musu babbar cuta, ko bai zama lallai su rayu ba. Ina so a haka, ba zan iya zub da cikin da nake jin motsinsa a jikina ba. Ya furzar da iska tare da miƙewa fu ya fice daga gidan gaba ɗaya. Ne kam sai na ji duniyar baki ɗaya ta min zafi. Har ga Allah ina jin son cikina, kuma ba zan iya zubda shi ba. Na shirya ɗaukar kowane abu ne a kan shi. Sai na ji kaina ya kulle. Ina buƙatar tattauna wannan matsalar da wani ko zan ji daɗi. Na limshe idona yayin da na kasa hango ko wace ce zan kira. Na san dai ban san kira mama ba, domin tun daga wancan ranar duk abin da ya shafi Sufiyan ba ta maraba da shi. A take Fannata ta faɗo min. Na miƙe da kyar na shiga bedroom na ɗauko wayata. Na kira ta. Ringin ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Yau kuma kin tuna da mu? Fannata, dan Allah za ki iya zuwa gidana?" Da sauri ta ce, "Wa, dan Allah ki rufa min asiri, ko menene ki faɗa min ta waya, amma ni ba zan zo gidanki ba." Na sauke numfashi na ce, "Sufiyan ne ya ce wai in zub da cikin da ke." Daga baya na ji an warce wayar tawa, sannan aka buga ta da ƙasa. Na juyo a firgice ina kallon shi, sai na ji jikina ya soma rawa yayin da hankalina ya masifar tashi. Ganin yadda yake sauke numfashi sai ka ce wanda ya faɗa da ƙatti ko kuma yake shirin faɗa da ƙattin. Da kyar na daidaita numfashi na tare da ɗaure fuska, na juya da kai gefe ɗaya, sai na ji duk wani tsoro da fargaba ba shi ya tafi. Don wallahi yadda nake ji babu dalilin da zai sa na zubar da wannan cikin. Bayan ina jin yadda uwar shi ke magana akan rashin haihuwata, bayan ni ba juya ba ce. Da wa kike waya? Ya faɗi a tsawace. Kai tsaye na ce, "Fannata." Cikin ɓacin ya ce, "Wai ke wace irin daƙiƙiya ce da komai sai kin kwashe kin faɗa a ƙawarki?" Na ɗago na kalle shi da kalmar daƙiƙiya a bakina. Wannan ne karo na uku da ya zage ni a rayuwata. Ido na ya cika da ƙwalla. Shi ma daƙiƙiyar ya maimaita yana kallo na. Sai dai yanayin shi ya canza daga ɓacin rai zuwa walwala. Sannan ya ɗora da, "Me ya kawo kuma daƙiƙiya a maganar mu, Nafisa?" Cike da zallan mamaki na ce, "Ai kai zan tambaya, Sufiyan, tunda bakinka na ji." Ya waro ido waje yana faɗin, "Dan Allah ki rufa min asiri, yaushe na ce haka? Kar ki juya min magana." Da ido na bi shi cike da mamaki, na kasa mishi komai. Idan har kunne na lafiya lau yake, kuma ina cikin hankalina, to wallahi ya kira ni da daƙiƙiya yanzu. Ya katse ni ta hanyar faɗin, "Ina tambaye ki kin min shiru. Wace irin daɓeɓiya ce ke da komai sai kin kwashe kin faɗa a ƙawa, sweetie? Haka ake fi sabilillahi? Ke biki san aure sirri ba ne? Ko da yake an ci kuɗi na an ƙoshi an koma da bibiyar. Babu sirri." Ya dungure min kai. Na saki murmushin yaƙe yayin da wani sashe na zuciyata yake sanar min kawai ya waske ne don ya san komai zai iya faruwa. Yayin da wani sashen kuma yake tabbatar min da tun farko ban ji ba ne. Kafin na ce wani abu, ya zauna a gabana ya ɗora hannunsa akan cinyata da wani ɗan ƙaramin kwalin magani. Ya ce, "Duk mu bar wannan magana. Ni yanzu ma na bar jin haushi, tunda na fahimci bakin da Allah ya barka baya hana shi surutu." Kawai na faɗa ina kallon shi. Ki tashi ki sha wannan maganin duka huɗun.
Bari na sa hand glove sai na miki inserting biyu. Ya saka hannunsa ta cikin siket ɗina yana shafa pant ɗina tare da kan nemin ido ɗaya. Ya ci gaba da faɗin, komi na ban kwana tukunna. Na ɗauke kaina, gabana na faɗuwa. Na ki karɓar maganin bare ne ni ya sha. Ganin ban da niyya hakan ya sa ya kuma kwantar da murya. Please tashi mana, a yi a gama. Ba na so sai dare ya yi wata matsala ta bullo. Na watsa mashi harara ina faɗin, akan me zan sha? Ya kama hannuna yana murzawa ya ce, fita mana Nafisa. Ba za ki gane wahala na masu sikila ba sai kin haife su. A fusace na ce, mun haifa dai. Sufiyan, ka san da haka tun farko ka yadda muka yi aure? Ko ka mance alkawarin da muka yi wa juna? Na za mu zauna a haka, sannan mu kula da abin da za mu haifa duk wuya don rintsi. Sai yanzu kake so ka canza min magana? Bayan kai kana da naka ‘ya'yan? Ya murmusa yana faɗin, ban manta ba Nafisa. Ina neman mana mafita ne. Wallahi idan har kika yadda aka zubar da cikin nan, na miki alkawarin da ke kaɗai zan zauna har abada. Ba zan taɓa maido da Asiya ba, bare na auri wata. Idan kuma har kika dage sai kin haihu, to gaskiya Nafisa ba zan yarda na zauna wahala ta kashe ni ba, dan ba zan taɓa samun farin ciki a tattare da ke ba. Kullun zare asibiti da wahalhalu ne za su ɗauke miki hankali. Dole na nema wa kaina mafita. Na zuba mishi ido, zuciyata na min sake-sake, yayin da wutar kishi da soyayya Sufiyan ke ruruwa a lokaci guda. Dole ina son na haifi nawa yaran, amma ina son zama da Sufiyan har abada ba tare da wata ta shiga tsakaninmu ba. Na lamshe idona ina jin ina buƙatar tabbacin hakan, domin ba zan yarda da wannan tayin ya wuce ni ba. Kamar ya san me nake tunani, ya saki hannuna ya miƙe tsaye. Ya ɗauko Ƙur'ani cikakke yana faɗin, idan na rantse miki da Ƙur'ani za ki yarda da magana ta? Da sauri na miƙe na amshe Ƙur'anin na aje a gefe ɗaya. Na kalli cikin idon shi na ce, idan ka karya alƙawari fa? Wallahi tallahi ba zan taɓa karya ba. Ina son ki Nafisa. Wannan ya ishe mu zaman duniya. Idan ‘ya'ya kike so, wallahi zan karɓo miki na Asiya. Na mai da suna ki halak malak. Nafisa, ina tausayawa ‘ya'yan da za mu haifa ne, da kuma rayuwar da za su kasance a gaba. Don Allah ki fahimce ni. Na limshe ido, na koma na zauna. Yayin da ya saka min maganin a hannu yana faɗin, ki yarda da ni, ba zan taɓa sauya miki magana ba, muddin kika aikata abin da nake so. Na jijjiga kai tare da damƙe maganin a hannuna. Ya tallabo kumatuna da hannayen shi biyu yana tambaya ta, za ki sha? Na gyaɗa kai jikina a sanyaye, yayin da na sa ɗaya hannun nawa na shafa marata. Har ga Allah ina son na haifi wanda zai min addu'a ko yaya ne. Sannan ina so na zauna da Sufiyan ni kaɗai, kuma dole na zaɓi ɗaya. Ya sa hannu ya ɗauke min hawayena tare da sumbata goshina. Sannan ya miƙe yana faɗin, bari na ɗauko hand glove ɗin. Sai na saka miki wanda ake sawa a gaba. Insha Allahu cikin awanni kaɗan komai zai fita. Kuma da akwai drip da magani da nurse ta zo ta sa miki, wanda zai taimaka ya flushing ɗin shi da sauri. I'm here with you. Ba za ki ji ciwo kamar wancan ba. Zan baki extra care love. Ya kan neman ido ɗaya. Har ya juya kuma juya yana faɗin, ba fa da ruwa za ki sha ba. Ƙasan harshen ki kawai za ki saka shi ya narke. Zai tafi a hankali ki haɗiye shi. Na bi shi da kallo har ya fice daga ɗakin. Sannan na bi maganin da kallo, hawa yana ta bin idona. Kawai sai na ji na kasa sha, gabana na ta faɗuwa fiye da zatona. Yana nan zaune har kusan minti 30 bai shigo ba. Jin shirin ya yi yawa ya sa na cire maganin cikin kwalin na ɓalle shi. Sannan na jefa ƙwayar bayan gado, na miƙe jikina babu ƙwari. Na nufi bayan bedroom ɗinmu. Yanda na iske shi ya haɗa kai da gwiwa yana ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ƙarasa cikin azama ina tambayar, lafiya? Me ke faruwa? Sai na kalli wayar shi da ke gefe, da alama waya ya gama yi. Jin ya yi shiru bai ce komai ba, ya sa na kai hannu na ɗauki wayar ina bin call ɗin. Sai na ga da Umma ya gama waya, don haka na kira ta. Ringing ɗaya ta ɗauka, kafin na ce wani abu na ji tana faɗin, ya za mu yi Sufiyan? Allahn da ya ba mu su ya fi mu san su. Yanzu haka ga mu nan za a ba mu gawar, za mu taho da ita gida. Don Allah ka taho a yi jana'izar nan da kai. Jikina ya ɗau rawa ina tambayar, waye ya rasu Umma? Ina Sufiyan ɗin? Ta faɗa a daƙile. Don Allah Umma, waye ya rasu? Na kuma tambaya a ruɗe. Don wallahi halin da yake ciki ba ƙaramin tada min hankali yayi ba. Ta daka min tsawa. Ke ba na son iya yin banza kin ci ko? Yana ina ne? Da yake ana jin magana ta, sai ya karɓe wayar shi. Na bi shi da kallo cikin tashin hankali, ganin hawaye yana bin idanun shi. Kuma hawaye ba irin wanda ya saba mun ba. Ni ma sai na ji hawayen. A dakushe ya ce mata, gani nan Umma, insha Allahu yanzu za mu taho. Ta sassauta murya, Allah ya kawo ku lafiya. Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Allahn da ya baka shine ya amshi. Bai ce mata komai bai ajiye wayar. Ya dafe kanshi da hannu biyu yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryata na rawa na ce, dan Allah waye ya rasu Sufiyan?
Ka faɗa min. Sa'aira ne suka yi accident, Nafisa. Abin da ya faɗa kenan ya fashe da kuka. Jikina ya ɗaurawa, ni ma na ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala'in tausayin shi ya kama ni. Da kyar na yi jarumta dafa kafaɗa shi na ce, Aira kaɗai ce ta rasu a cikin su? Ya girgiza kai. Su duka uku. Sun je gun mahaifiyarsu ne, a hanyar su ta dawowa tirela ta take su. Na lamshe idona na shiru kamar wacce ruwa ya ɗauke. Jikina na rawa. Ya kalle ni cikin tashin hankali ce, tashi ki shirya mu tafi. Jikina babu ƙwari na miƙe. Na ɗauko jaka na saka mana kayan mu kala uku uku da abubuwan buƙata. Sannan muka kulle gidan muka ɗau hanya. A hanya na kira mama, ringin ɗaya ta ɗauka. Ko gaisuwa ba mu ba na fashe da kuka ina faɗin, mama, rasuwa aka yi mana. Cikin tashin hankali ta ce, wa ya rasu, Nafisa? Su Aira ne suka yi accident. Su duka ukun sun rasu har da direban su. Gashi mu ma za mu tafi yanzu. Sa'aira kuma, su waye hakan? Waɗannan yaran da kika tadda a gidana kwanaki, ‘'ya'yan Sufiyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa masu ceto ne. Ta faɗi cikin sanyin jiki da takaicin yadda na dage ina kuka. Na tsagaita kukan na ce, amin. Yanzu za ku taho ko? Cikin rashin fahimta ta ce, ina? Garin su Sufiyan ɗin mana. Me za ku jira? Mu ga muna a hanya yanzu. Kai tsaye ta ce, a'a. Na buga salati ina tambaya, sabida mai mama? Baki ji ‘'ya'yan shi ba ne na asali? Shi fa ya haife su. Ta ce, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa masu ceto ne. Kai tsaye na ce amin. In kira baba in faɗa mishi ya same ku a moto park sai ku taho tare? Ko dai in ce masa za ku wuto kawai ya iske ku a nan garin. Kin ga ai ba a tsaya sai ya dawo ba ko? Kar ya taɓa ta lokaci, kin san baba da nawa. Cikin ƙosa mama ta ce, Nafisa, ba sai mun je ba. Ki turo min nan umman tashi. Insha Allahu za mu kira ta mai mata gaisuwa. Idan kun dawo sai kuma mu zo har gida mai mishi. Ai ba gari ɗaya muke ba. Wani takaici ya rufe ni. Sai nake ganin har ayi wa mijina Sufiya rasuwa, kuma uwata da ubana su gagara zuwa garinsa a yi masa ta'aziyya? Mijina fa. Ai ina ce da su za a yi addu'ar bakwai a can. Anya kuwa sun san darajar aure? Sun san darajar siriki kuwa? Raina ya dagule, sai nake ganin wannan ai rashin adalci ne. Da haka a fusace na ce, amma wallahi dai da ba ku kyauta ba. A ce ‘'ya'yan mijin na sun rasu su uku, sannan ba za ku zo gaisuwa ba? Anya kuma shi adalci kuwa mama? Mijin ‘yarku fa. Ai ni na zata daga ke har baba da Fatima da Auta sai an yi bakwai tukunna ku koma. Sannan ki dawo addu'a 40. To kuma inda ‘'ya'yan Sufiyan jikokinki ne fa? Idan babu mutuncin fa. Anya kina da hankali kuwa, Nafisa? Ta faɗi cikin fushi. Ni dai ban ce haka ba, amma ai abin da ya kamata nake faɗa. Wannan bawan Allah ƴarku yake aure, amma a ce ban sani ba ko takaici ne yasa ta katse wayar, dan sai na ji ɗib. Na limshe ido ina cije leɓe na. Kafin na kalle shi a sanyaye na ce, ka yi haƙuri, wai su mama ba za su ji ba. Amma bari in kira baba, na san shi ba zai yi wannan ɗanyen aikin ba. Bai ce min komai ba. Na ɗaga waya na kira baba. Shi ma kamar shanyayye, sai cewa yau in turo mishi lambar Sufiyan da ta maman shi, zai kira su a waya ya masa gaisuwa, dan ba zai samu zuwa ba. Na yanke wayata ba tare da na bashi amsa ba ina faɗin ba zan tura ba wallahi. A ce dai kuɗin mota 1,500 ta hana ku zuwa gaisuwa? Sauƙin ta ma rasuwar kowa za a mishi. Idan shi ma bai zo muku ba ai ba kwa ji haushin shi ba. Na share hawayen da suka biyo kumatuna yayin da takaici ya min da mikiya. Sai nake ganin kamar ba su yi min kara ba. Da haka na tura mama message. Ni dai dan Allah ku zo. Idan kuma kuɗin mota ne babu in turo muku 20,000 ta account ɗin Fatima yanzu. Message ina shiga kiran mama ya shigo. Na saki murmushi. Dama ƙila rashin kuɗin ne. Kafin na ɗauka na kalli Sufiyan na ce, don Allah akwai 20,000 a account ɗinka? Me za a yi da ita? Na sinne kai ƙasa cike da kunya na ce zan tura mama ne su yi kuɗin mota, za su zo gaisuwa. Ka san wata ya zo ƙarshe, wataƙil babu kuɗin ne, shi yasa ba za su samu damar zuwa ba. Ya kalle ni fuskar shi babu annuri ya ce, dan za su zo min gaisuwa sai na tura musu kuɗin mota, Nafisa? To su zaman su bana so. Kuma wallahi karki tunanin kuma za a yi muku rasuwa na je. Na lamshe ido. Dole ma ya ji haushi. Ai abin yanzu biki ne, sai an yi maka kai ma kake yi. A ce ‘ya'yan mutum su kutum su rasu, amma ba za a zo a yi maka gaisuwa daga gidan matar da kake aure ba? Ko dan ba ‘ya'yanta ba ne? Ba su san da ni da Sufiyan mun zama ɗaya ba yanzu? Na yi kwafa ina kallon kiran mama da ya shigo na biyar kenan. Sai da ya kusa katsewa sannan na ɗauka. Dan ban ma san yadda zan ce mata kuɗin ba za su samu ba. Duk da dai ba ita ta buƙata ba, ni ce na ce. Ai kafin na ce wani abu ta rufe ni da masifa. Ban ƙara sanin kewa wuya bace sai yanzu. Ni zaki kalla ki ce zaki turo min kuɗin mota mu zo gaisuwar mijinki? To baki wannan arzikin ba, Nafisa.
Kuma har abada ba za ki yi shi ba. Gaisuwa kuma ba za a zo ba. Idan ke kike da iko da mu, ki turo a sace mu a kai miki. Sakarar banza mara wayo, wacce bata san darajar iyayenta ba. Ina ce mutum yana girma yana ƙara hankali, amma ke kullum baya kike ci. Bata jira me zan ce ba ta yanke wayar. Ni kam kawai na ce, don ni ban ga abin ɓacin rai ba. Na fa san yadda gidan yake idan wata ya zo ƙarshe. Kuma ma dan na ce zan tura musu kuɗi, ai ba wani abu bane. Ni 'yarsu ce. Na daure da kyar na tura mata saƙo. Allah ya baki haƙuri mama, ni ba haka nake nufi ba. Na ga wata ya zo ƙarshe ne. Bata maido min reply ba, na kuma kira bata ɗauka ba. Sufiyan da ke tuƙi bai ce min komai ba. Ne kam tunanin wanda zai min kara ya zo min gaisuwa nake. Dan bai kamata a ce daga wajena babu wanda ya zo ba. Gashi ko 'yan mutanen arzikin nan na unguwa ban yi ba. Na limshe ido lokacin da na tuno Fannata, dan ita kaɗai ce za ta rufa min asiri ta min kara. Da haka ne dialing nan bata. Sai da ta kusa katsewa tukunna ta ɗauka. Na lankwashe murya na ce, "Fannata, an mana rasuwa. ‘'Ya'yan Sufiyan sun rasu. Dan Allah komai kike ki baro ki taho Kano yanzu." Cikin jimami ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansu. Amma ba zan iya zuwa ba Nafisa, ina da uzuri wallahi." Cike da takaici na ce, "Fannatu, uzurinki ya fi rasuwar ‘'ya'yan Sufiyan?" Ban gane ba. Wallahi babu halin zuwan ne Nafisa. Kuɗin motar ne babu? Na faɗa a kufule. Kamar ya? Kin san dai kuɗin mota ai sai dai na bayar. Kawai dai ina da uzuri ne. Kuma ko babu komai Nafisa, ba zan iya zuwa sabgar Sufiyan ba. Allah dai ya ji kansa da rahama. Zan turo mishi da saƙon gaisuwa ta waya. Na danƙara ashar. Yanzu kina nufin ba za ki zo ba? Amma wallahi ban taɓa sanin baki da kirki ba sai yau Fannata. Sufiyan ya fizge wayar a kunne na ya katse ta. Cikin ɗaga murya ce, "Dan Allah karki dame ni Nafisa. Ki bani na ji da abin da yake damuna. Kin ba sai roƙo kike a zo min gaisuwa, sai ka ce ni na saki. Ko na faɗa miki ban da jama'ar arziki ne? Ko 'yan gidan naku waliyai ne da idan suka zo za su tayar da su aira? Dan Allah ki bani na ji da damuwata. Ke ma idan ba za ki je ba zan iya tsayawa ki sauka, babu dole." Na langaba da kai ina faɗin, "Allah ya baka haƙuri. Ni ina faɗa musu ne don babu daɗi a ce ba su je ba." Ya haye ya komin. To sai me? Kar Allah ya sa su zo ɗin. Ko na ce miki ina buƙatar su ne a gurin? Allah ya baka haƙuri. Tunda ba za su zo ba ai shi kenan. Ya ja dogon tsaki, sannan ya mai da wayar bayan seat, ya ci gaba da driving cike da damuwa da ɓacin rai. Lokaci zuwa lokaci ina jin yana sakin ɗan siririn tsaki. Ni dai ban ƙara ce masa komai ba. Hasali ma kwantar da kaina ne ina kallon hanya. Kafin ya jiyo babu yabo ba fallasa ya tambaye ni, "Kin sha maganin?" Wallahi na ɗauka tashin hankalin da yake ciki zai sa ya manta, gabana ya faɗi. Da kyar na gyaɗa mishi kai ba tare da na yi magana ba. Kin tabbatar? Mm. Bai kuma ce min komai ba har bacci ya kwashe ni. Kai jama'a, ni na taɓa ganin ‘yar wahala ma irin Nafisan nan? Ah, shi kenan dan Allah bai sa kin yi aure da wuri ba sai ki ɗauki auren ki rufe idanuwanki ba kya ji ba kya gani? Ko akan daidai kike ko ba akan daidai kike ba, kawai ke dai ki aure? Kai jama'a, gaskiya da sake, mata masu irin wannan tunanin, wallahi a ƙarshe za ku yi da na sani, saboda auren sai ya kai ku wuta, wadda ba ta yi auren ba kuma ta shiga aljanna. Allah dai ya sa mu dace. To dai gashi nan yanzu, dama an ce ba a wa Allah dabara. Idan taka masa ‘ya'ya ya sa take zubar da ciki, Allah ya karɓe waɗanda yake da su. Kuma duk da haka ga dukkan alamu bai sadu da ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.